A yau ma kamar kowane mako cikin yarda Allah ga mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin mawaƙanmu na gargajiya a ɓangaren mata, wato Binta Zabiya Katsina. Cikakken sunan wannan makaɗiya shine Hajiya Binta Zabiya Katsina. Binta ta samu suna Zabiya ne a dalilin zaƙin muryar da Allah ya bata a wajen rera waƙoƙi. An haifa Hajiya Binta Zabiya a garin Dakota da ke ƙasar Jani a cikin ƙaramar hukumar Manni ta jihar Katsina a shekarar 1912. Sunan mahaifin Binta Zabiya shine Usman, sannan mahaifiyarta kuwa Hauwa'u. Asalin su buzaye ne mutanen garin Maraɗi cikin jamhuriyar Nijar. Hajiya Binta Zabiya ta yi karatun Alƙur'ani mai girma amma ba ta yi nisa ba ta ɓangaren karatun boko kuwa Hajiya Zabiya ba ta sami damar halartar makarantar boko ba. Hajiya Binta Zabiya tana saye da siyarwa duk da dai ba sosai take yi ba. Binta ta tashi tun tana ƙarama tana sha'awar waƙoƙi na 'yan mata. A lokacin da Hajiya Binta Zabiya ta faɗa yawace-yawace ne ta fara bin 'yan bori da kuma masu garaya. Daga nan ne ta koyi kiɗan garaya na 'yan bori, sannan a hankali ta zama makaɗiyar garaya. Yawancin waƙoƙin Hajiya Binta na 'yan bori ne, wato tana yi wa 'yan bori kiɗa da waƙa ne, amma wani lokacin takan yi wa mutane ɗaiɗaiku waƙa. Hajiya Binta Zabiya tana amfani da kayan kiɗa ne da suka haɗa da garaya, ƙwarya, wuri, ƙoƙo, molo da kuntigi. Binta Zabiya tana rera waƙoƙinta ne a cikin ƙungiya wadda take yi wa jagora da kuma 'yan amshi. Hajiya Binta Zabiya ta shahara sosai musamman a wajen 'yan bori da karuwai da mashaya har da manyan mutane. Hajiya Binta Zabiya tana da 'ya guda ɗaya da jikoki masu yawa maza da mata. Allah ya yi wa Hajiya Binta Zabiya rasuwa ne tana da shekara 83 a duniya a cikin shekarar ta 1995 a gidanta da ke ƙofar Ƙaura a garin Katsina. Muna fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ikilima Hussein Muhammad.